Wasu sirrukan maza guda uku wanda ba sa taɓa faɗa wanda suke tare da ita. Suna santa da gaske ko ba sa santa da gaske. Idan yau shine farkon shigowanka cikin wannan shafi, kai following, kai liking, sannan kuma kai mai sharing din wannan video, kuma ka ajiye min ra'ayinka a comment section. Waɗannan wasu abubuwa ne guda uku wanda maza suke da shi, kowane namiji yana da shi, amma sai dai baya taɓa bayyana wacce yake ƙauna. Abu na farko, namiji yana auren wacce za ta kwantar masa da hankali ne, ba wai don irin soyayya da take masa ba. Duk irin yadda kika kai ga san shi, to wannan soyayyar ba za ta yi miki amfani ba. Iya abin da namiji yake so shine ki girmama shi. Abu na biyu, bayan an yi aure, lokacin da baya samun kuɗi zai iya shiga cikin matsanancin tashin hankali da tunanin ya za a iya kawo miki kici. To amma kuma ba zai taɓa bayyana miki wannan damuwar ba. In ya shigo gida sai dai miki fara'a, amma kuma cikin zuciyarsa tana cike da damuwar bai iya sauke miki hakkinki na ciyarwa ba. Abu na ƙarshe, tsakanin haɗuwarku da yanke hukuncin zai aure ki ko ba zai aure ki ba baya wuce wasu watanni 1, 2 zuwa 3. Daga nan ya tabbatar da cewa ke kin cancanta ya aure ki ko kuma ke baki cancanta ya aure ki ba. Abin da nake nufi a nan shine, daga lokacin da ya ganki ya furta miki cewa yana son ki, zuwa wata 1, wata 2, wata 3, to ya yanke cewa zai aure ki ko ba zai aure ki ba, amma kuma ba zai taɓa sanar da ke ba. Zai iya ce miki zai aure ki, amma kuma a cikin zuciyarsa ba wannan ba ne. Ba zai iya faɗa miki ba, sannan kuma ba zai tabbatar miki da cewa zai aure ki ba, kuma zai iya auren naki sanadiyar kin cika sharuɗan da zai iya auren ki. To waɗannan sirrika guda uku maza ba sa taɓa faɗa wa mata duk irin yadda suka kai ga son waɗannan mata. Allah ya samu dace.